Malami ana masa, ka aje shi a babin shirka. Duk malamin da zai a nemi albarka ta jikinsa, wallahi wannan shirka ce. Ka nemi littafin kitabut tauhid na Sheikh Salih Al-Fauzan, yana mujallar na farko shafin 159. Babu abin da ya saura na al'atharu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, babu wata hula ta annabi da ta rage, babu wani rawani, babu wata sanda, ba takalmi. Duk labarin da ka ji ko ka gani ko ta intanet, wannan labarin ƙarya ne. Ka nemi littafin at-tawassul wa anwa'uhu wa ahkamuhu, shafin 145. Malaman sunna sun tabbatar duk wani abin da ke da asali daga manzon Allah ya riga ya tafi, babu shi. Saboda haka yanzu in albarka kake nema, sai dai ka neme ta ta riko da sunnar Manzon Allah. Allah ka samu iya. To sai mas'ala ta ƙarshe shine mu karanta littafi. Za mu karanta hadisi na 782 da kuma 83 insha Allah, shafin 255. Babi na 338, malamin ya ce, al-Imam al-Bukhari ya ce, la yaqulu ar-rajulu, kada mutum ya ce Allahu wa fulanu, karka ce Allah da wani, a'a babu. Wanda ya shafi tauhidi, shi yasa maza na kawo maganan albarka a da farko tukuna. Karka ce Allah da wani, don yana faruwa zaka ji mutum ya ce in ba don Allah da jami'an tsaro ba da barayi sun shiga gidana. To ba don Allah da, a'a babu. In aka ce Allah ba a kawo kowa kuma. حدثنا مطر بن الفضل المروزي قال حدثنا حجاج بن محمد المصيصي قال ابن جريج سننش عبد الملك بن عبد العزيز الله يمس رحمه سمعت مغيثا يتي ناجي مغيث بن سمي الأوزاعي وند تابعيني يزعم ya ce na ji shi yana riyawa. Wannan kalma ne da yake nuna wato ya ji magana daga wurinsa, tana yiwa bai ji ta a wani gefe ba, shi yasa ya kawo ta da kalmar yana riyawa. Anna Ibn Umar sa'alahu, Abdullahi bin Umar ya tambaye shi, man maulahu, waye majibincinka? Kala sai faqala sai ya ce Allahu wa fulanu, Allah da wani. Kala Ibn Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce la taqul kazalika, karkace haka. Abdullahi bin Umar sahabi ne, ya ce la taj'al ma'allahi ahadan, kar ka sanya wani tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, walakin qul, sai dai ka ce fulanun ba'dallahi, wani a bayan Allah. Idan ka fara kawo Allah sai ka ce bayansa ko summa, amma kar ka hada da wawun, Allah da wani babu shi. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 138, yana mujallar na farko shafin 265. Babi na 339, qaulur rajuli ma sha Allahu wa shi'ta, haka Allah ya nufa kuma kai ma ka nufa. Haddasana Abu Nu'aym, sunan shi Al-Fadl bin Amr at-Taymi.